Yadda idan mace tana da ilimi ta karantar da mata. An fahimci abin? Yanzu idan kana da yarinya tana da ilimi sai ka cusa mata karatu, to halal ne ta iya karantar da mata, ai yasu yasu ne. Amma tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ya wani shirjejen ƙato da zabge ya jela, kuma duk inda makarantar suke za a ganta a lungu. Mun samu nasarar kafa wannan makaranta don mu ci gaba, don mu samu nasarar ci gaba. Shirga shirga wata nonon ya kai kaina. Amma ya ta sa'alu kaga zulumi mai mata amma ya ta
Allahu akbar.
Ka kifta uwarka ido. Wa kila ya fi mijin jela. Zancen banza, duk duniya akwai wanda baya son mace? Ai kar ka yadda ku haɗa kai da mace ba uwarka ba, ko ƴarka ce ta yi yadda madama, to ko kan ce zafi sai da gyaran murya. Kar ka rasa uwa ka rasa yar kai ka tobara. In dai mace ba uwarka ba ce, to kar ka yadda ku je bi. Ehe, yadda baka ga ko a motar haya mace ta matsa mutum ba sai ya shiru. Amma idan ƙato ne ba zai shi ya dinga faɗa da Allah dan maza. Malam, ai ba wanda baya son mace duk duniya. Za ku iya cinye abincin 5,000? Eh? Jela sai ta ci maraƙi haka. In ta sa rahin mutunci daga nan sai ta kai ka guru. To ashe kaga duk mutumin da yake da hankali a duniya, yake da natsuwa a musulunci, wanda ku je gona da matarsa, kar ka mutu. Eh? Eh, to ka iya mutuwa amma kar ka je lahira. Na? Baba inda baba a lahira. Wani da an yi ruwan shuka zai kalli matarsa da ita za su tafi. To a bisa larura mata aure an yadda ta fita biyar. Fita ta farko, ya halatta idan ana gobara ta fito daga gidan mijin, ya halatta idan ana yaƙi ta fito ta bi 'yan gudun hijira, ya halatta in ba ta da lafiya a fito da ita a kai ta asibiti neman magani, sannan ya halatta in ta mata a yi mata wanka a fito da ita a kai ta kabari. Ya halatta idan ka yi sabon gida ku fito daga tsohon gidan ku tare a sabon, in ji annabi. Aya mata ta sakatariya ce, tana salari ina salari, mu haɗa mu rufa wa juna asiri kan kiyama ka da ku. Sannan annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga algush, algush, algush yayya. Me ake nufi da algush? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
A warware.
Eh.
Daga Legas za a kawo manja arewa, amma mutanenmu ne suka gano a dama koko duro ɗaya. Allah ya tsinewa mai ƙarya, koko duro ɗaya, manja duro ɗaya. Idan aka ɗauki manja aka haɗa da koko, aka samu dogon itace aka juya, wallahi tallahi sai ka shekara 10 kana sana'an manja baka gano ba mai kyau ba ne. Koko ya haɗu da manja, ai duk ciki zai je. An yi hayinci, shari'a ba sai lahira ba. Mai bulo sai ya sa a ƙona taya, garin taya sai a kai gidan bula. In aka haɗa simintin za a buga bula, sai a ɗebo garin taya sai a kwafa a kan mai sai a hautsina. In an buga bulan ya zai koma bugi girin, sai ka rantse da Allah tsagorin siminti hidi nan ka garin taya ne. Ai kaga dole a haƙura a tafi wuta. Malam, kana ganin hatta mai rake in yi yanke raken sai ya jike raken a tebur, in ka zo ka rasa kanka rasa gindi. Shi ma a dole ya tafi wuta. Wani in zai kawo akuya kasuwa da daddare zai sa ya dan wake, ruwan dan waken shi za a riƙa ba akuya. Ta moɗa ta moɗa ta yi bulbul. Malam, da Allah akuya da ruwan dan wake yaya? Sai sha. Idan ta sha ta yi bulbul. Idan aka kai ta kada, duk uban da ya saya ya sai ruwan mai ruwan dan wake. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba addinin musulunci sai ya kasu kashi 73, in ji annabi. To ku lura, wallahi in dai za ka biyo malaman nan su baka ilimin da ya wuce ƙwaƙwalwa ka, sai sun halakar da kai. In mutum ya fito da wani littafi kaga ba kawa'idi ba ne, ba ahalari ba ne, ba na gyaran sallah ba ne, ka raba da shi. Na rantse da girman Allah, in baka kiyaye da malaman mana zaure ba sai an ce kai juma'a ma ƙarfe 9.
Saboda sun mai da musulunci siyasa, duk wanda ya ga kasuwa ba ciniki sai ya ware dan masallaci ya kafa dan gemu, ya ware matasa a hadda masifa. Duk wannan bala'in da ƙasar nan ta shiga, wallahi wannan ƙungiyoyin addini ne. Dan mitsidin gari juma'a uku. Yar unguwa karama jam'i bakwai, kowane munafiki sai ya shimfiɗa tabarma da yan da duma, shi ma liman. Wani ya ware ya ce shaziliya, wani kwantiya, wani jindin lashi, wani Allah bamu, wani tsaf, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tazine, wani ƙadiyana, wani ƙalakato, wani sallar tsaf, wani Allah bamu, wani salatin barewa, wani kashamandiya, wani hallotiya, wani shi'a, wani musulun baraza, wani izalar Saddam, wani izalar Bush, wani ta ɗan gungu, wani ta Jafar, wani ta Bello Yabo, wani ta Albanin Kaduna, wani ta Albanin Zaria, wani ta Gero, wani Kanda Harijiyar Lemo, wani Fakin Tudun Murtala, wani Sasan Gidan Mai Raƙumi, wani Sabari Mun Kebe, wani Kabiru Gombe, wani Samba daga cikin wani Isa Pantami. Kowa in ba abunsa kake ba mashiriki ne kai. Mazauna lafiya a ina? Ba su suke bin gindin masu kuɗi ba. Ai alhaji, duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida aljanna. Wallahi tallahi duk ɗan arewa in dai ba munafiki ba ne, ya san ba mu da matsalar masallaci, sai dai in munafiki ne kai. Amma ka sai buhun shinkafa miliyan 1, buhun dawa miliyan 1, buhun gero miliyan 1, buhun siga miliyan 1, ka sai buhun tsamiya, azumi ya doso, ka zo ka duba talakawa kuti yomin. Yanzu wani anan kuti yomin ne, ai ka san kuti yomin ko? Sai ya fito zai samu na yau. Ruwan rana rahama ne a gun wani masifa ne, sai ya kasa zai ci tuwo. Duk inda ya ga hadiri kamar an jika biri, in an yi ruwan zai shiga masifa da rana. To irin wannan ka tare talaka magidanci wanda yake da iyali, a bashi buhun dawa ɗaya, buhun gero ɗaya, buhun shinkafa ɗaya, buhun masara ɗaya, a bashi rabin buhun tsamiya, rabin buhun siga, a bashi 40,000 ya riƙa cefane. Kai ai ka gina mai sallah da shi da iyalinsa. Wallahi ya faka gina masallacin miliyan 100. Wallahi, wallahi. Ehe, ko sa kai Allahu Akbar sai ka tuna tuwo. Ni ne na tada sallah haka Allahu Akbar. Inna lillahi. Sai ka tuna giteri, za ka iya sallar? Daga tsayen za ka ce assalamu alaikum. Ka ci tuwon ka yi ƙit, sannan kai sallah a natsaye. Daga nan har Madina haka karatun yake, wanda bai daba ma ubansa. Ba a man tambaya, sai dai ka ce inna lillahi in ba ka gane ba. Ko ga malamai a gidan mai kuɗi, ya ranka ya daɗe, ita aljanna ana sayanta da kuɗi. Karuna mugun tayyiye ba a sayar mai ba. Ko ga malama sun kima rawani, kowa da leda a jihu wajen addu'a uku saboda zaba waina, a hange shi a tashi wajen mutum 10. Ya zauna ita hauka, kul huwallahu kafa uku kan ai ɗaya, Fatiha da Allah nashara kan ka hadiya wa ce Allah nashara bakwai. Ai ran haka na faɗa wani malami ya shigo, yaro in ka kwana Allah ya tsina. Na ce wallahi na kwan. Wallahi, wallahi na kwan baba. Allah yaro, na ce kware da safe yadda na cifin kasuwa gaba ka. Wallahi sai mun ido hudun kai din banza ka ce ba zan kudura tana hannunka ne. Irada a hannunka take, ala gafata malam ka ce ba zan kwan ba, kai kake kashewa, kai ke rayawa. Ko ga malamai a gidan mai kuɗi, a ranka ya daɗe, ka masalar duniya ka masalar lakira, ita aljanna ta mai rabo ce, duk wanda zai kwanta bacci idan ya yi lafula raka'a biyu, ranar alkiyama ka faɗa da ka faɗa da annabi za su aljanna. Lafula raka'a biyu ya kujera. Sayyidina Aliyu biyo ku a baya, su Umar, su Mu'awiya, su Lawi, su Aisha, kai kayi lafula raka'a haka.
Allahu Akbar.
Lafula. Ai ko Qur'ani ka rubuta ba za ka raba annabi ba. Allah ya saka kai din banza ku jera kai da annabi. To me muke wa Allah za mu jera da annabi? Kai dai ba mu samu rahama ba. A tsayi da kai a lahira a baka labarin Sayyidina Ali, da kanka za ka tafi wuta. A tsayi da kai a lahira a baka labarin Sayyidina Umar, a ce ga da kan ina ni ina ne. To me muke wa Allah? Shi yasa aka ce duk talaka Kar ku je ku tafi wuta. Malam, kar ku shiga wuta. Eh? To me ya kai ka? Ai, ina zuwa. In ka ga talaka a wata kai ka kai kanka. Tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ya ce zan hallakar da gari saboda talaka. Sai dan na kabira mujrimiha na kabira. Mu malaman laya ne, malaman garin magani, ka je ka samu kasur gumin malami. In ka kai masa wa'azin zai ce haka abin yake. Mu a haka sai ka ji kamar soko nake. Eh, ka ji dan soka soka, dan sha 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 dan. Amma in ka je gun babban malami da wa'azina sai ka ji ya ce kai wannan karatu ne. Wallahi yanzu ka kalle maka ma an ji gaburi. To me kai kicin da wani ya fi kadaraka. Malam talaka ya shiga wata bai asara ba, 40,000 za a tasa sai an shiga ɗaka. A yi ta shawara akan 15,000, Allah ya raba mu da fatar. Malam sai ka gama noman rani da na damana bikin yarinya ya cinye amfanin. Ka ƙara firgita kuma sai abin da Allah ya. Yanzu ka kalle man nan duk uban da ka taba kowa zulluminsa yana kan harkar gida. To ashe kaga shi yasa aka ce talaka iba Allah. Inda wani mai kuɗin yake kashi ya fi inda kake kwana. Wani mai kuɗi a Kaduna ya ce Allah gafata malam don Allah mu je a yi man addu'a ni masoyi ne. Na'am. Wallahi malam da muka fada gida la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Malam kar ku shiga wuta. Kai, Allah ya raba mu da talauci wallahi malam. Ban ɗaki ne a gida amma har da AC. Kana kashi AC tana hura ka. Kashin ma an ka gama alƙur'an ba da hannunka za ka wanke ba, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Wata na'ura za ka danna wani abu ya fito su yana watsa ruwa yana wanke mata kashi. Amma ni ban yarda da abun ba. A kai daɓa nai. Abin da na ga ƙasan abin ƙarfe ne sosan ya faɗi ya farke ma. To talaka iba Allah, ka bi uwarka ka bi ubanka yanzu ka kalle mu. Duk wanda ya ga kasuwa ba ta nake sai ya zagi Buhari. Duk ba haka munafukai suke ba tsinannu. Naka ba sai naka ba har yanzu akwai duk munaficin inyamuri ina son mai malafa. Dan arewa in kaga dan arewa yana son dan arewa sun haura lakwaje su biyu sun doshi hau duk sai su zo juna amma da ka hauro kun kuma kai wannan duk ya mu ya mu ne. Dankali wannan sai a ƙara mai kuɗi a ce dala ta ƙaru, ina dala ina dankali dan mijin uwarka. Allah ya ƙara wa Buhari lafiya.
Amin.
Eh ya haka na faɗa na wani ƙato ya shigo kuma ka san ni inda na gama da su ni ɗan ƙasan ne. Girin wa girin. Najeriya. A Najeriya. Ai ko a lahira na tashi da fari da kore na san na yi alheri. Najeriya. Duk duniya ba ni da ƙasa wadda ta kai Najeriya. Najeriya ta fi Indiya a gona. Indiya banza. Najeriya ta fi China. China banza. Najeriya ta fi Ingila. Ingila banza ba ta kai yawa ba.
Gaskiya ne.
Dan uban Ingila. Na iya Dawakin Kudu ta fi Manchester. Dan ubanka. Har ka zo na shege a rediyo ai na je Uganda kaza kaza ai suna da ruwa suna Ugandan uwarka ta kai dan bata ne dan ubanta. Allah ya ƙara wa Najeriya daraja.
Amin.
Duk duniya ba mu da ƙasar da muke alfahari irin ƙasar mu munafukai. Uban da ya haifi ubana kakan ubansa wan ubansa kanin ubana babansa kakan ubana wansa kaninsa wanda ya haifi ubansa to baban ubansa ma jikansa wansa kanin uban kakana wanda ya haifi ubansa baban ubansa ma wansa kaninsa jikansa baban kakan ubansa wanda ya haifi ubansa wansa kanin ubansa ma baban ubansa jikan kanin uban kakana wansa kanin babansa wanda ya haifi ubansa to kaninsa ma dan Najeriya ne. Balle wani shege da ai ka ai Najeriya ana yan wuya in ji uwarka daɗi ne yi mana yawa dan mutum uwarka. Ka je nan Nijar ya ka aiko da lamba wayarka a kira ka dan mutum uwarka. Duk wanda ya sake ji daɗi kuma in Allah ya yarda bi izinin lahi ta'ala albarkacin Annabi Muhammadu ba wai zai zama ba Buhari ya zama alheri ga 'yan Najeriya in Allah ya yarda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ko wannan da babban gwamnonin dama guguwa Buhari suka bi. To duk da aka doka ganga siyasa a tenuwa ta gaba, an daina sak. Kowa ta ta ƙwace ya madafi sama. Ehe, duk ran da aka doka ganga siyasa, duk wannan gwamnonin da 'yan majalisu da sanatocin nan, wallahi.